أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A cikin yardan Ubangiji maɗaukakin sarki, yau insha Allahu a ranar Juma'a 28 ga watan bakwai na watan Turawa, a rana na Ashura, za mu ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, Kitabul Azkar na al-Imam Nawawi, littattafan da ya tattaro hadisai na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikirai ingantattu tabbatattu domin rayuwar yau da gobe, domin kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, mun kwan a yanda muke jin yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'o'i na yanda manzo Allah sallallahu alaihi yake bacci, da addu'o'in da shugaba yake a tsakan dare, da addu'o'i na yaye damuwa da yaye kunci a tsakan dare. Yau ma kamar kullum muna tare da tsarabobi wanda suke daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakku, wanda kuma za mu je su kuma za su amfane mu insha Allahu. Abin da yau za mu tashi a kai, za mu tashi ne a babin nan da yake faɗin ma ya ƙolo idza labisa saubahu. Yau karatunmu na 10 za mu tashi a abin da manzon Allah sallallahu idan ya zo saka riga, manzon Allah sallallahu me yake faɗi? Shin idan mutum zai saka riga kawai zurum za ka ɗauki riga ka saka ta? To ba haka ba ne ba. Idan da ka saka riga akwai addu'o'i wa'inda ake so mutum ya yi a lokacin da zai saka wannan rigan. Domin a lokacin da za ka saka rigan, la'alla akwai wani irin sharri da ke jikin rigan, imma ya zamo sharri na tsafi, imma ya zamto sharri ne wanda yake na ɗan adam ba na tsafi ba, na sharrin baki, imma ya zamto shi wannan rigan la'alla lokacin yagewansa ya yi, sai ya zamto ya kunyata ka cikin al'umma, ko kuma sababin da zai same shi na yagewan imma ya zama sababi ne na yarwa a joji ko na faɗi akan haɗari ko na makamancin wannan. To amma daga lokacin da ka yi addu'a, ka nemi tsari daga fitinan da zaka abota domin ta dalilin wannan sutura da zaka saka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi bai taɓa motsawa ba sai tare da ya nemi taimakon Ubangiji madaukakin sarki, sai tare da ya nemi ba da ajiyar rayuwansa da kariyansa zuwa ga Allah madaukakin sarki. To shi yasa ana son dukkanin abin da mutum zai yi, abu na farko da zaka fara yi a kowane irin babi na zikiri, shi zaka fara ce bismillah kafin ka saka riga, bismillah. To addu'a wanda yake na farko wanda za mu fara kawowa shine hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. A lokacin da mutum ya zo zai saka riga, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi? Annan nabiyya kana idza labisa thawban, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai saka riga, abu na farko da yake fara, yakan fara ambatar rigan da suna. Idan har rigan da zai saka, imma ya ce sammahu bi ismihi kamisan aw rida'an aw amama ko aw imama. Idan ya so in hula ne zai ce ga rawani, sunan rawanin kaza, in riga ne sunan rigan kaza, in mayafi ne sunan mayafin kaza. Sannan sai manzo Allah sallama ya karanta wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lah, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lah. Addu'an shine Allahumma inni a'udhu bika min khairihi wa khairi ma huwa lah, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lah. Wato abin da kake faɗi a cikin wannan addu'an shine, ya Allah madaukakin sarki, gashi zan saka riga, ko ko zan saka wando, ko ko zan daura rawani, ko ko zan saka hula, amma ina roƙonka alkhairin wannan rigan, ko alkhairin wannan wandon, ko alkhairin wannan rawanin, ko alkhairin wannan sut ɗin, wa khairi ma huwa lah, duk alkhairin da dalilin wannan sut ɗin da a samu, duk alkhairin da dalilin wannan rigan za a samu, to ina roƙonka Allah ka bani wannan alkhairin. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lah. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga sharrin wannan hulan, ko sharrin wannan rigan, ko sharrin wannan wandan, da dukkanin sharrin da ke tattare da wannan rigan ko wannan wandan. Wannan addu'a addu'a ne ingantacce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum zai saka kaya kowane iri ne, kayan nan tsoho ne ko sabo ne, kayan nan riga ne ko wando ne ko rawani ne ko hula ne ko falmara ne ko sut ne, ana buƙatan ka karanta wannan addu'an. Kai ko da nikta ne, abin da ake ɗora wuya ɗin nan da shi.
Wannan abin domin ta iya yiwa Allah ya zarge ka. To amma idan ka roki Allah, to Allah zai tsare ka dukkanin sharrin da ya race da wannan kayan. In ma na wani dabba ne wanda ya buya a jiki, ko tsaka, ko maciji, ko wani abu, to sai kaga Allah ya tsare ka daga sharrin sa, la'alla ya tukuikuye dalilin haka ma ya zama baka sa kayan ba saboda ka roki Allah, ko ya faɗi kafin ya cutar da kai. Wannan addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min khairihi wa khairi ma huwa lah, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lah. Ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairin da ke tattare da wannan rigan da dan saka ko wannan tufafi da dan sa, kuma ina roƙonka alkhairin da yake na wannan tufafi, sannan duk alkhairin da ka ɗaura dalilin wannan tufafi da a same shi, ina roƙonka. Sannan ina roƙonka tsari da sharrin wannan tufafi, duk sharrin da ka saka da ta samu wannan tufafi, Allah ina roƙon tsari gare ka. Wannan addu'an idan mutum ya karanta, to ya sa wa zuciyarsa kawai duk abin da ya faru da shi, alhamdulillah, ya samu tsari daga Ubangiji madaukakin sarki. Hadisi na biyu shine hadisin Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu, wanda Annabi yana cewa: man labitha thawban jadidan, duk wanda ya sa kaya amma sai zamto kayan nan sabo ne. Akwai bambancin kaya wanda yake ka saba sa shi tsoho, akwai kuma kaya wanda yake sabo. To addu'a wanda ake na sabon kaya shine mutum ya ce: alhamdulillahi alladhi kathani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwatin, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Idan mutum yana son ya samu wannan falala, da ka saka kaya ne, amma saka kayan nan kawai da kai ya zama ibada. Shi yasa musulunci komai ibada ne. Riga ne kawai ka saka, amma Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka. Ba sallah kai ba, ba nafila kai ba, ba salati ka tsaya kai ba, ba karatun Alkur'ani ba, ba sada zumunci ba, kawai kai ne ka ɗinka kaya sabo, ka ji daɗin sa wannan kayan sabo, kuma Allah ya ce ya yafe maka. Babu mai wannan falalan sai mu al'umman manzon Allah. Abu ɗaya ne kawai zaka karanta, wannan addu'an da Annabi yake idan ya zo sakawa sai ya yi koyinka da sunnan manzon Allah a wannan babin ya sa Allah ya yafe maka dukkanin zunubanka. Shine wani addu'a gashi nan: Allah alhamdulillahi alladhi kathani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi kathani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Idan mutum ya karanta wannan addu'an, alhamdulillahi alladhi kathani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, manzon Allah ya ce dukkanin zunubanka za a yafe maka wanda kai ya gabata. Yanzu wannan addu'an da zan sa wannan rigan sai na karanta, Allah ya sa an yafe min dukkanin zunubaina, gaskatawa misdaƙan liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, saboda gaskata maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'an yana da muhimmanci, yan uwa. Ashe a musulunci ayyuka na ibada suna nan daban-daban. Mun ji fa shi addu'an kana yin shi dan neman tsari, amma kuma tsaban ƙarin falala a nan an ƙara maka bayan neman tsarin kuma ma zunubban da kai kawai riga ne zaka saka sabo kai dan ka sa ka ji daɗi, amma kuma Allah zai ce na yafi maka dukkanin zunubanka. Kawai addu'an da za ka karanta, Allahu alhamdulillahi alladhi kathani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, wannan ne addu'an da za ka karanta, Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka. Allah ya gafarta mana. Musamman yau ranar Juma'a, rana ne na sa sabbin tufafi. To duk wanda Allah ya bashi daman ɗinka sabon tufafi, ya karanta wannan addu'an domin Allah ya fi masa dukkanin zunuban da ya gabata a rayuwarsa gabaki ɗaya. To abin da mu karanta na gaba, mun karanta yanda dukkanin mutum idan ya zo ya saka sabon kaya, ga addu'an da Annabi yake yi. Hasali ma ga wani bonus na in sabo ne Allah zai yafe maka zunubanka. To a irin wannan lokaci da sutura yake yin wuya, sannan canjin suturan yake yin wuya, omo ma yana gagaran mutum. Ana cikin wani hali wa'inda hali ne na ƙasa ta shiga wani irin hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum zai zamto wani zaka samu a shekara so ɗaya ke yin ɗinki, wani a shekaran ma so ɗaya ke samun mai bashi kyauta, wani a shekaran bayi samun mai bashi kyauta, wani wanki sai wata wata, wani wanki sai sati ya wanke ya cire ya sa, wani wanki sai bayan kwana 2 idan ya saka da daddare ya cire ya saka. Wanda hali ya zama inna a halin da zamani sutura ya yawaita, amma kuma tsiraici ya yawaita saboda kasancewar an fusata Ubangiji. Sannan kuma bayan an fusata Ubangiji, matayenmu da yawa suna saka kayan da suka ga dama. Namiji zaka ya saka riga ya ciki da babbar riga da falmara, ya kuma ɗaura rawani, ya saka takalmi da wando har ƙasa, amma sai ga mace ta fito daga ita sai siket, sai kuma kawai breziya, tana yawo a matsayin ita mutabarrija ce. Wannan abin yana daga cikin abubuwan da suke hana yawaitan sutura a cikin al'umma.
Sannan kuma abin da ke ƙara hana yawaitan sutura cikin al'umma, zaka ga mutum ɗaya yana da ɗinkin kaya kala 500. Kala 500 ɗin nan shi alfaharinsa in sa yau, gobe in cire, kuma in mayar in aje, jibi in sa, in cire, in mayar in aje, gata in sa, in cire, in mayar in aje. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke haifar mana da talauci na sutura. Ko kuma kaga mutum daga cikin halin da yake yi, mutum ɗaya ne zai samu suturan, amma a sami suturan a je a kewaye gini da shi. Ga wa'inda suke mabukata, amma an cire balmakon a basu ma sai ga an je an yar a bola ko an kona. An yawaita yin tutoti, an yawaita yin abubuwa na zane da tufafi, amma ga wa'inda suna nan wanda ba su da shi ba a ba su ba. Wannan hali ne wanda zai ke kawo Ubangiji ya fushi da al'umma. Amma idan mutum yana son kar Allah ya fushi da shi, a duk lokacin da ka ɗinka sabon kaya, ka duba wanda yake tsoho ne ka bayar. Wannan tsohon da ka bayar ɗin, ka samu dafa'i, ka samu kuma jalabi. Domin matukan mutum zai ɗinka kaya sabo, kana ɗinkawa kuma sai ka ɗauki wanda yake ka taɓa sawa sai ka bayar. To wannan damana ne daga Allah, damana ne daga manzon Allah. Kaman ka sayi sabon kaya ne bayan naka tsafin ya tsufa. Zai wahala kai ka rasa sutura. Amma abin da yake sa mutum kaga ana ce da yana da sutura kaza shine rashin bayarwa. Domin Allah ya aje mala'ikan da kullun ke addu'a, ba mala'ika ɗaya ba, mala'iku. Allahumma aadi munfikan halafan wa ati mumsikan talafan. Ya Ubangiji, duk wanda zai ɗinka sabo ya kuma bayar, to Ubangiji ka ƙara mayar mai da wani. Duk wanda kuma zai ɗinka sabo ya riƙe sabo, ya riƙe tsoho, Allah ka bar masa da tsofin, ka sa masa talauci, ka sa mai tallafa. Wannan ba sai a iya ba iya sutura ba, ya shafi abinci, ya shafi arziki, ya shafi lafiya, ya shafi kwanciyar hankali. Duk abin da kai ka samu kake neman ka ga na wani ya lalace, to kai kuma Allah zai jarabce ka da lalacewar naka da addu'an mala'iku. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa mana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance izastajadda sawbahu, idan annabi ya zo da sabon riga, sammahu bismihi imama aw qamisa, annabi zai ambaci wannan rigan. Idan rawani ne, ce masa wannan rawani. Idan har riga ne, ya ce masa wannan riga. Aw rida, in kuma mayafi ne, manzon Allah zai gaya masa sunansa mayafi. Thumma yaqul, sai annabi ya ce: Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, ya Allah, dukkanin godiya naka ne, na gode maka da wannan kyautar da ka bani. As'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lah, ina roƙonka dukkanin alkhairin da ake samu da wannan rigan, ina roƙonka dukkanin alkhairin da ke jikin wannan rigan, ina roƙonka wannan alkhairin. Wa khairi ma suni'a lah, ina roƙonka khaira ma suni'a lahu, dukkanin alkhairin da aka yi domin mutum in ya sa wannan rigan zai samu. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah, ina roƙonka daga sharrin wannan rigan da sharrin abin da aka aikata da shi. A zamanin baya, zamanin da sutura bai yawa ba, ya kai ma cewa idan kana kan babban wani mukami, makiyinka ya rasa yanda zai yi da kai, sai a ɗinka riga a tsafe shi, sai a baka, sai ka saka. Da ka saka shi kenan, ƙarshen rayuwanka ya zo. Wanda mun ji haka daga kisosin magabata daban-daban, irin su Imrul Qaisi. Akwai kisan da ake cewa akwai rigan da aka basa, jikinsa ya kumbura kaman doya, ta dinga yayyankewa, ta dinga yayyankewa, da haka ya mutu. Mun ji labarin matan da ta yi wa mijinta irin wannan, saboda tana so ta mallaki dukiyansa, ta sa riga, ta zuba wani dafi a cikin rigan. Yana saka wannan rigan, shikenan jikinsa ya dinga tsatsagewa, haka ya faɗi ya mutu. To har a yanzu ba a daina yin sihiri a jikin kaya ba. Wani zai lakanci telanka, saboda zamani babu tsoron Allah da yawa, an zamo akan duniya kowa zai iya komai. Wani zai gane telanka ne kawai. Idan ya san telanka, to zai iya yana bin sa, yana mu'amala da shi cikin alkhairi, ya zo ya cusa sharri a jikin suturan da daka je ka saka, shikenan daga ka saka wannan kayan, shikenan ka shiga cikin tashin hankali. Wani kuma ba telanka zai samu ba, shi zai samu mai maka guga ne, sannan kuma ya amfani da wannan daman ya asirce suturar da zaka saka. Wani ko ba haka ba ne, ɗaukan kwangila zai yi ga wanda zai ɗauka maka riga, imma mai ɗinkawa, imma mai sayar maka da yadi, imma koma wani iri ne. Kana ci kowaye duk lokacin manzo Allah ya gaya mana kullu zi ni'matin mahsudin alaihi, dukkanin wani mai ni'ima ana mai hasada. To wannan ni'iman, kakkare na ni'iman da kake ciki. Wani rigan da kake sakawa yana bakin ciki domin la'alla shi bai samu ba, wani kuma ya samu amma mahasadi ne, so yake kai dai kawai ya ga ya ka rabu da naka. To kowanne ba irin hanyar da ba za a bi ba domin cutar da kai. To wani hanya ne za ka bi domin kare kanka daga irin wa'innan haɗarori wanda suke faruwa? Wani ya je ya kumbusa maka wani asiri, ko kuma suturar ce Ta zamto Allah ya kiyaye an yi hangin ɗinta, amma wannan rigan wani dabba mai cutarwa ya shiga ciki, wani ƙwaro ne kawai in ya cije ka shikenan, cutan kuturta ya kama ka. Wani kuma gashi nan tsaka ne zai maka tofi ko kuma ya shiga cikin rigan, kamar yadda kwanan nan ana tattauna akan matsalan shi. Lallai malamai masana a kimiyya duk sun tabbatar da cewa jikinsa yana ɗauke da guba, to shikenan sai cutar da kai. Wani ma dabba ne wanda ma ba a san sa ba, wani kuma rigan ne kawai ta kai wani lokacin da dama ala Allah an saka ta da wani cutan, sai ya zo ya same ka, ko kuma wani mai hali ne ya saka a irin kayayyaki na gwanjo ya zo ya same ka. To addu'a za ka riƙe. Wannan addu'an shi zai fitar da kai daga cikin mummunan hali, zai fitar da kai daga cikin mummunan kunci. Wani addu'a ne? Shine manzo Allah ya gaya mana cewa Allahumma lakal hamdu anta kasautani, Allah godiya naka ne, kai ne ka bani wannan suturan, kai kuma ba za ka cutar da ni ba. As'aluka khairahu wa khaira ma suni'a la. Ubangiji, ina roƙonka dukkanin alkhairin wannan suturan da dukkanin alkhairin da aka yi wannan suturan domin shi, Allah ka gadar da ni shi. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Ubangiji, ina roƙonka da wannan sharrin ka tsare ni dukkanin sharrin sa da dukkanin sharrin da aka kirkira domin wannan rigan. Idan akwai wani sharri, Allah ina roƙon tsarin ka gare shi, to Allah subhanahu wataala zai tsare ka daga dukkanin wannan sharrin. To hadisi na gaba shine hadisin nan wanda yake nuna mana cewa idan ka samu sutura, to kai ma ka suturtar da wani. Ya kasance daga cikin al'adan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a roƙon manzon Allah ba ni annabi ya ce babu. Ba a taɓa roƙon annabi ba ni ba manzon Allah ya ce babu. Wani mawaƙi yana yin yabo yana cewa ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kana la'uhu na'amu. Manzon Allah tun da yake bai taɓa ce la ba, sai dai idan zai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Tun da annabi yake, idan ka ce ya rasulullahi ba ni, take annabi zai baka. Ta kai daga baya bayan manzon Allah, wata rana wani sahabi an kawo manzon Allah kaya mai kyau, sutura mai kyau. Wata mata ta yi wa annabi wannan kyautan. Manzon Allah kayan nan ya masa kyau, annabi ya shiga ya sako kayan, ya fito cikin kwarjini da murmushi da nishaɗi. Kowane sahabi yana kai, ya rasulullahi, kayan nan ya maka kyau, kayan nan ya maka kyau, kayan nan ya maka kyau. Ɗaya daga cikin sahabbai yana zaune a gefe. Annabi ana ta yabo, ya rasulullahi, kayan nan ya maka kyau, kayan nan ya maka kyau. Kawai wannan sahabin sai ya gangaro, sai ya matso kusa da annabi ya ce ya rasulullahi. Annabi ya ce na. Ya ce ka san me nake so? Manzo Allah ya ce me kake so? Ya ce manzo Allah, wannan kayan jikinka ne nake so. Manzo Allah bai ce masa in in ba, bai ce jira ne kai. Annabi sai ya miƙe zumbur sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya miƙe tsaye, annabi na tsayawa, annabi sai ya gida. Sahabbai kowa ya shiru. Ya ce wani, ka san me kai kuwa? Wani irin mummunan niyya ne da kai? Yaya za a yi kayan nan yayi kyau wa annabi Muhammadu, kowa na yaban kayan nan, kayan nan yayi kyau, manzon Allah yanzu aka kawo masa ya saka domin ya faranta mana, mu ma muna jin daɗi, amma ka zo ka ce kai kayan kake so? Ya ce ni dai ku banni, ni dai kayan nan nake so, ni fa ku banni, kayan nan nake so. Wallahi manzon Allah sallama na shiga gida, sai gashi annabi ya canzo kaya sallallahu alaihi wa sallam, ya zo da wannan kaya sabo da aka kawo masa wanda kowa yake yabata na jikinsa, ya cire ya kawo ma wannan sahabin, ya miƙa mishi cikin farin ciki da nishaɗi da karamci sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sahabi wasu suka dinga bin shi, lallai mu dai abin da kai ba mu ji daɗi ba. Yace kun san me yasa na karɓa wannan kayan? Suka ce a'a. Yace wannan kayan na jima ina roƙon a ba wa in ga wani sutura wanda manzon Allah zai sa ya ga yana santa, ni kuma in samu wannan suturan ba dan komai ba, domin idan na mutu in aka zo aka wanke ni, ita kayan nake so a rufe ni da shi domin in samu kamshin jikin manzon Allah a cikin kabarina. Ku duba yadda sahabbai suke neman albarkar rigan da yake jikin Annabi Muhammadu. Yana son ya samu kamshin jikin Annabi a cikin kabari. Sahabi ya gane cewa taimako za ta same shi daga shugaba a cikin kabari idan dai rigan manzon Allah na jikinsa, wannan rigan zai taimaka masa. Wannan yasa aka samu ɗaya daga cikin ra'asul munafikin ya zo ya ce ya Rasulullah, ina buƙata, ɗansa ya ce ina bukatan kamar sallah, kuma a ba da riganka Annabi sallama a lulluɓe shi da shi. Ya roki wannan abun. Me ne magzan bayani? Mahallin shahidi, ashe sun san cewa idan dai da rigan Annabi ana samun sauƙi. Hasali shi dai kawai alƙalmi ta riga ya cutar wanda ya Annabi Muhammad sallama, Allah bai yafe mai ba. Amma ba dan haka ba da ya samu albarkan wannan rigan, domin wannan sahabin babba ne a cikin sahabbai. Ina kyautata zaton ma Abdurrahman ibn Auf ne, ɗaya daga cikin wanda aka musu albishir din shiga aljanna. Ya roki rigan Annabi bayan an masa albishir din shiga aljanna, amma bai samu nutsuwa Kamar ya samu rigan Annabi a tare da shi ba. Wannan irin wannan kyautan yasa wata rana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wani yazo ce, ya Rasulullahi, ina roƙo a bani abin da zan ci a gidana, ban da abin da zan ci, bani da abin da zan ci. Manzo Allah ke cewa, ibta alayya, je ka saya, ka ce musu ni ne na ci bashi, ka je ka karɓa, amma ka ce ni na ci bashi. Manzo Allah ya ce, a ya Rasulullah, Allah bai kallafa maka wannan ba, idan kana da shi ka bayar, in babu ya Rasulullah ka ce musu babu. Sai aka gani a jikin fuskar manzon Allah, gashi fuskar Annabi ta nuna rashin jin daɗi na cewa wannan maganan da sai na Umar ya faɗa manzon Allah bai so ba. Sai na Bilal yake cewa, an fiq ya Rasulullahi wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Wani ruwayan malamai suna ce sai na Abubakar yace, ya Rasulullahi, sai na Bilal yace, Annabi ka ciyar, ka ciyar, ka ciyar, kai ba ka ji tsoron dakushewa daga Ubangiji ba, Allah zai yi ta baka kamar yadda kake bayarwa, fiye da yadda kake bayarwa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Duk abin da yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne na nan, domin na Annabi na Allah ne, ba zai kare ba. Sai manzon Allah ga yana murmushi yana, hakaza umirtu, hakaza umirtu, hakaza umirtu, da haka aka umarce ni, da haka aka umarce ni. To wannan ya nuna cewa idan kana son sutura kar ya yanke maka kullum, yau ka saka, gobe aga ka sake canzawa, yau ka sa fari, gobe ka sa ja, jibi ka sa kaza kaza kaza, to wannan ka riki wannan ɗabi'a ɗin. Mun tashi mun ga cewa iyayenmu duk sati sai sun yi ɗinki, duk sati sharaɗi ne za a ɗinka kaya na ranar Juma'a, sannan kuma za a ɗinka kaya na ranar karatu, ranar Laraba ko kuma ranar Asabar. Ranar farkon karatu shine Asabar, to akwai sabon kaya da da a saka, domin ana zuwa ɗeban karatu za ka zo ka same su da sabon kaya. Haka ranar Laraba, ranar ƙarshen karatu, za su ɗinka kaya. Wannan duk sati sai an ɗinka kaya sau uku. Amma kuma ikon Allah, mahaifinmu lokacin da ya zo bar duniya, duk da wannan ɗinkin da muka gani mun sani, duk sati zai ɗinke sau uku, banda wanda za a kawo kyauta, banda wanda za a kawo hadiya. Wallahi da ya bar duniya, suturar da muka ƙirga bai fi sutura 11 ba. Suturar da bai bar sutura 11 ba. Rigan da ya saka ran Juma'a ya bar duniya Talata zuwa Laraba, babu wannan rigan, ita ma an kyautar. Wanda wasu suna mamaki, kullun kaya kaya kaya. To wannan ba na bane, koyi da Annabi ne. Kar ya zamto kullun kana sa kaya, amma a samu kaya 300, 500 kana ajiye da su, makwabtanka suna nan, wani na yawo wandon shi a yage, bai da kuɗin da zai ɗinke balle ya sayi sabo, kai kuma kana ta sakawa. Wallahi wannan kuskure ne, kuma wannan kiran tsiya ne. Shi yasa Hausawa suke cewa wai idan ka aje riga, lokacin muna yara in za a kyauta da kayan mu wanda muke so, wato akwai wayan da iyayen mu suke mana, sai a zo a yebo kayanka mai kyau, ka ga za a kyauta da shi, ka ce ka ina, yaro ya fara kuka, wala ya ya ce ka san kayan nan yana ma addu'a ka mutu dan ka aje shi a akwati. To in an samu mai wayan da wayan tsiya kenan, wayan yara na tsiya, sai ce to a bani in sa dan ya daina min addu'a. Sai a ce ai ya jima yana ma addu'a, in ka sa da matsala. To wanda kuma yake bayi da wayo irin wannan sai ce a to a bada shi, a bada kayan, na kuɓuta da wannan kayan. To wannan duk iyaye suna yi, ƙarya ne wani abun, amma ba ƙarya bane, koya ma yaro kyauta ne. Tun kana ƙarami yaro za a ebo kayansa a gabansa da yaddansa ya sani, a ce wannan kayan ka ba mu wani, wannan kayan za mu ba mu wani, kai kuma za mu maka wani sabo. To wannan ana son ka koya ma yaro tun na kankani, in Allah ya zai tashi yana bayarwa kuma yana samu. To sirrin da zai sa kullum a kana yin sutura baka shiga tsiya, to shine kai idan ka samu sabo ka bada tsoho, in ka samu sabo ka bada tsoho, to insha Allah kaya sutura ba zai yanke maka ba. Wannan zamu je ga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man labisa thawban jadidan, duk wanda ya sayi sabon kaya ya saka, faqala yace alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati, nagode ma ubangijin da ya bani tufadda dan toshe tsiraici na, wa atajammalu bihi fi hayati, zan fita ne ado a ganni cikin kwalisa a cikin rayuwata. Thumma amada ila thawbi alladhi akhlaqa fatasaddaqa bihi, sannan sai ya gangara ya tashi ya je ya ɗauko tufan nan wanda yake ya tsufa, sai yayi sadaka da wannan tufan. Kana fi hifdillahi wa fi kanafillahi azza wajal, da ya zamto tun daga nan ya shiga cikin tsarin Ubangiji, ya shiga cikin katanga na Ubangiji, ya shiga cikin taimako na Ubangiji. Ya saka sabon kaya, shi kuma ya je Ta'ammada ila thawbi alladhi akhlaqa fatasaddaqa bihi, ya ɗauki tufa wanda take tsoho ya ɗauka shi kuma ya bayar, shi Allah ya bashi sabo, shi kuma bai yi kishi ba, ya ɗauki tsohon ya bayar. Manzon Allah ya ce daga nan kana fi hifdillah, duk yanda zai juya yana cikin kiyayewa ne na Ubangiji. Wa fi kanafillahi azza wa jal, duk inda zai yi yana cikin kiyayewa ne na Allah madaukakin sarki. Wa fi sabilillahi hayyan wa maitan, idan ya zamo na da rai yana cikin tafarkin Allah, zai mutu cikin wanda suka yi shahada. Idan kuma ya mutu yana cikin wanda suka yi shahada. Idan yana da rai yana cikin tafarkin Allah, dukkanin inda yake yana cikin taimakon Ubangiji madaukakin sarki. Wannan da abu ɗan kalilan ka samu babban abu. Shi yasa sahabbai da suka gani, wasu daga cikinsu suna kwatantawa suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, wanda suke da arziki sun tafi da lada. Ina burgewa yau ka saka, ka je ka buɗe ka ga kayanka sun kai 500, ina burgewa a ciki? A ƙirga akwati akwati. Zan ba ku wani labari, ɗaya daga cikin wasu wanda suka yi zama da shugaban ƙasa Yar'adua, wanda ɗan uwana ne, muna da alaka mai ƙarfin gaske, kuma malami ne. Yana ban labari ya ce farkon lokacin da suka zo da Yar'adua, an je an kawo kaya akwati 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 akwati, kai ya kai tirela guda, domin wa shugaban ƙasa ne ya canza sutura. Wannan kawai wasu ne suka yi wannan kayan domin su samu waje a wajen shugaban ƙasa. Domin a yau in an baka ɗan kankanin mukami, zaka ga wannan ya kawo maka donation, wannan ya kawo kaza, wannan kowa yana kawo maka abin da daidai ya samu shiga. To wasu suka je suka sa aka masa sutura daban-daban, babbar riga set set, wannan kaza, akwati akwati ya kai tirela. Yar'adua sai ya fito, shugaban ƙasan da muka sani da Yar'adua na Najeriya, na garin Katsina, ba wancan wanda ya mana mulkin siyasa mun rayu da shi, ina ji 2007 ne zuwa sama, Allahu alam, wanda bayan shi Jonathan ya wakilce shi. Yace da aka zo sai ya tsaya ya kalli kayan gaba ɗaya, aka buɗe, menene a nan? Suka ce sutura ne daban-daban. Ranka daɗe, akwai kala kaza guda kaza, ga takarda, kala kaza guda kaza, kala kaza guda kaza, huluna iri kaza guda kaza, kaza iri kaza guda kaza. Ya tsaya yayi dariya ya ce to ni ko ai ni ba ni buƙatar sutura, ga wayanda suke buƙata ku je ku raba musu. Yace wallahi ba a shigar da ku akwati ɗaya cikin gidansa ba, duka ya ce aje a raba, ko akwati ɗaya ba a shigar cikin gidansa ba. Yau ga Yar'adua ya bar duniya, da ya aje wa'innan suturan da har ya bar duniya daga farkon mulkinsa har saukansa wallahi bai sai saka su ba. Kuma bayan ya bar duniyan dai dole wani ne zai saka, in ma masoyi in ma maki, kuma an masa sadakar dole. Amma yau gashi nan yana da rai bai nemi wannan ba, ya watsar da su ya bayar. Shi kuma gashi nan Allah ya mai sutura ta yanda ya bar duniya da yawa ba a faɗin aibinsa. Saka wato ina gaya mana irin alkhairin haka ne, alkhairin irin wannan abin. Idan ka samu tsoho to ka ba, in ka samu sabo ka ba da tsoho. Kun ji abin da manzon Allah ya ce, duk wanda ya samu sabon kaya sai ya karanta wannan addu'an, alhamdulillahi allazi kasani ma uwari bihi aurati, na gode ma Allah da ya bani tufar da ni yanzu zan tsaraice tsaraici na, wa atajammalu bihi fi hayati, zan kuma yi ado da cikin rayuwana. Alhamdulillahi allazi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Addu'an shine alhamdulillahi allazi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Wato godiya ya tabbata ma ubangijin da ya ban tufar da zan tsaraita tsaraici na kuma zan yi ado da shi a cikin rayuwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya samu sabon kaya ya ce alhamdulillahi allazi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Idan mutum ya ce na gode ma Allah da ya tufatar da ni tufar da zan tsaraice al'aurata, ƙara kunna shi yayi, wa atajammalu bihi fi hayati, zan yi ado da shi cikin matuƙar rayuwana. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kana fi hifdhillahi, daga wannan lokacin kana cikin kula na Ubangiji, ba zai barka cikin tsaraici ba. Idan har ka faɗi wannan addu'an sannan ka je ka ɗauko tsoho ka ba da shi, to kana cikin kanafin lahi wa fi hifdhillahi, kana nan ba cutar da zai zo riske ka, babu cutar wanda zai same ka, kuma ba za ka yi tsaraici ba. Saka murki wannan addu'a, kuma idan ka mutu za ka mutu cikin wanda suke sun mutu shahidai. Wannan addu'a addu'a ne mai tasirin gaske, addu'a ne wanda yake manzon Allah sallama yana faɗi, kuma annabi sallama yana mana umarni da shi. Abin da zan ƙara gaya mana shine muna cikin wani hali na ƙuncin rayuwa a dukkanin ƙasashenmu. Kowa yana fuka-fuka, sana'a suna yin baya, abinci yana gagara, yana wuya.
Idan mutum yana samun akalla wanda yake samun 100,000 na albashi, bai isa ciyar da gidansa ba. Wanda bincike ya tabbatar da cewa duk wanda albashinsa bai kai 50,000 ba, bai isa ya sai mudun buhun masara ba a wata. Domin idan ya sai buhun masara, da me zai yi ya je wajen aiki, me zai yi ya sa rigar da zai sa, me zai yi wajen kayan miya, me zai yi wajen karyawa, me zai yi, duka babu. To kada ka tsaya hannunka rabbana. Dole a wannan zamanin mu koma zuwa ga Allah ta hanyar yin riko da addu'o'in da da su ne za mu fita cikin kangin da muke ciki na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a shiga irin wannan hali, kasancewar shine malamin al'umma, kuma manzon Allah ya ce an nuna mini bangon duniya da ƙarshen ta na zamani na da dukkanin mulkin da za a yi da kowane sarki na sansa, da kowane shugaba na sansa da sunansa, in ji manzon Allah. Saka duk wani irin kaskanci da za a shiga, da damuwa da za a shiga, da nadama da za a shiga, manzon Allah, Allah bai basa ba sai da sanar da shi addu'an da zai fitar da al'ummansa. Ina wanda yau za a dafa a gidansa, gobe a rasa? Ina wanda yau za a dafa ba daɗi, a kwanta a yi bacci ana bayan da aka iya? Ina wanda za a kwana a tsaye saboda babu abin da za a ci? To dukkanku mu kashe kunni. Ga nan addu'a kai tsaye daga Annabi Muhammadu, wanda wannan addu'an ingantacce ne, wanda an rawaito wannan hadisin a cikin Aljami'us Sagir. Hadisi ne ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addu'an da idan aka tsaya da yau gari guda za su taru kowa yana karanta addu'an nan, wallahi yunwa sai ya bar wannan garin gabaki ɗaya. Wannan garin duk talaucin da ake ciki ba a rasa abinci ba. Da yau ƙasa guda, kamar yadda ƙasarmu na Najeriya musamman arewa ake cikin hali na rashin hatsi da abinci, wanda gashi nan yayi mugun tsada, yayi tashin doron zabi, za a riƙi wannan addu'an kowa ya dinga yi, wallahi sai yunwa ya bar arewa gabaki ɗaya. Wannan addu'an karara annabi yake karanta shi domin ya koya wa sahabbai zama cikin rufin asiri, zama cikin wato ƙoshi. Shine ga nan addu'an nan, gajeren addu'a amma mai tarin tasiri, mai ɗimbin ma'ana. Wannan addu'an shine Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bi'sa daji'. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da yunwa, domin yunwa yafi kowane mummunan abokin kwanciya muni. Wa a'udhu bika minal khiyana fa innaha bi'satil bitana. Ubangiji, ina roƙonka daga ha'inci, domin ha'inci tafi kowane irin sirri muni. Tana ɓoye a cikin zuciya amma tana nan da muni. Wannan addu'an abin da ke nuna mana shine ha'inci ne yawa a cikin al'umma, shi yasa yunwa yayi yawa. Yawan ha'intan junanmu, abokan zama tsakanin matan aure da mijin aure, tsakanin shugaba da talaka, tsakanin talaka da shugaba, tsakanin mai mukami da wanda yake mara mukami, da civilian da wanda yake mai ɗamara, ana ha'intan juna. Wannan ha'incin da shi kadai za mu yi ƙoƙari mu tsarkake zuciyarmu gabarin ha'inci, da mun fita daga cikin halin da muke ciki. To amma idan ba mu samu ba, yaya za mu yi? To mu nemi taimako daga Allah, taimako daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar neman addu'o'in da Annabi ya bayar, ya ce za a fita cikin wannan hayyacin mana, mu koma yi wannan addu'an. Duk wanda yake yi, ka tara kanka da iyalanka da ƴaƴanka da matanka, koya musu wannan addu'a. Duk safiya bayan sallah juyo, in har a masallaci kai, ka zo ka ce ku tashi, ku zo mu zauna mu karanta wannan addu'an, mu karanta wannan addu'an. Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i, Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bi'sa ad-daji', wa a'udhu bika minal khiyana fa innaha bi'satul bitana. Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'. Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika minal khiyanati fa innaha bi'satul bitana. Abin da kake faɗi shine, ya Allah, ina neman tsarinka daga yunwa, domin yunwa ya daga cikin mafi munin abokin kwanciya, kuma ina neman tsarinka daga dukkanin yunwa, daga dukkanin yunwa, domin yunwa yafi kowane abokin kwanciya muni. Kai ka kwan a kabari yafi maka sauƙi akan ka kwana da yunwa. Yunwa yana hana bacci, yunwa yana kisa tsakan dare, kawai kaga mutum ya kwanta a ce ya mutu. Yunwa yana karya garkuwan jiki, yunwa yana karya baya. Yunwa, malamai suna ce koko almajirai suna faɗa, yunwa ba ta da hankali. Yunwa ta kashe mutum tara, na goman ma ba shi da lafiya. In aka yi wasa kafin safiya shi ma ya mutu. Yunwa yana daga cikin bala'i. Idan Allah yana son ya kama al'umma da bala'i, abubuwa uku Allah yake sakan mata: libasal ju'i wal khawfi. Na farko bala'i yunwa, na biyu shine tsoro. To.
To ƙarshe kuma sai mutuwa ya zo. Yunwa yana haifar da dukkanin bala'i. A halin da ake ciki, dole a samu masu kwacen yawa waya su yawa, dole a samu 'yan ta'adda su yawa, barayi su yawa. Ya kai ga a garin Bauchi, a labarin da muke samu, akan samu mutum su yi gungu mutum 37 matasa su tunkari gida. Kana tunanin ko da iya ko da salatab suke yawo ba sanda ba, balle suna yawo da wuka, ka isa ka tunkare su? Mutum 37 su duro cikin gidanka, ya za ka yi? Kana cikin ɗaki kawai dai ka ji ana hayya hayya hayya. In sun gara ma gadajen gidanka za su ɓaɓɓalla, kowa ya tafi da shi. Saboda me yasa? Yawan rashin ya kai da yawa irin halin da ake shiga in yin wayi tsanani. A zamanin sai na Umaru, hatta hukunci na yanke hannu da sauransu akan janye shi, domin shugabanni su suke ɗanɗana wa mutane irin wannan halin. Masu arziki sun ƙi su yi zakka, wanda suke da shi, kai da kake kai ɗaya a unguwanku za ka iya rage wa mutum 30 zafin yunwa. Amma kai kana nan kai kaɗai kana ce rumbunka abincin shekara 3 ko nawa sai ya lalace a fitar. Yanda kwanaki aka yi lamarin corona, ana zuwa a raba abinci, sai ga abinci na nan a rumbun gwamnati, abincin wani ma ya lalace, wani ya zamo ya dunkule, wani ya an aje shi ya shekara nawa bai da amfani. Talaka suna cikin damuwa, suna cikin tsanani. To mu ko kar mu yi amfani mu ce shikenan, tunda an ɗanɗana mana yunwa, bari mu ɗanɗana mummunan hali. A'a, kuma za mu koma muna cutar da kanmu da kanmu. Mu yi wani hali mana mu canza, mu koma zuwa ga Allah. Allah nan shi ne madogaran mu. Fatawakkal alal hayy alladhi la yamut. Idan ka dogara da Ubangiji, sai kaga ana kukan yunwan kai banda kai, ana kukan bala'i na barayin banda kai. Ga addu'a nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda addu'an nan: Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji, wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satul bitana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a idan mutum ya riƙe shi, ka yanke yunwa tsakaninka da gidanka, ko da babu ba za a kwan babu abinci ba. Wannan ya daga cikin sirri wanda yawa zaka ga dattijanmu, malamanmu suna kwana babu, amma kuma suna ci, ba za su kwan da yunwa ba. Allah ya taimake mu. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, yanzu a wannan lokacin yau muna cikin Ashura. Ashura shine 10 ga watan Almuharram. Duk lokacin da ya maimaitu, zuciyar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara maimaituwa da irin abin da ya maimaitu cikinsa. Mun san abin da ya faru a Ashura, rana ne mai daraja, rana ne da ake azumtansa, azumci Tasu'a, azumci Ashura. Rana ne kuma da Allah subhanahu wataala bai sa manzon Allah ya bar duniya ba sai da nuna masa irin abubuwan da ke fara wannan rana. Mu sani iyalan Annabi sallallahu alaihi wa sallam suna da haƙƙi mai girma a cikin addinin musulunci. Duk wanda zai da'awar musulunci, dolen shi sai ya ba wa iyalan manzon Allah haƙƙinsu. Daga lokacin da aka same ka ka rage darajan iyalan Annabi Muhammadu, ka shiga cikin layin munafikai, ka shiga cikin layin wa'inda Allah zai musu azaba. Wannan ragewa shine ta yanda zai zamto baka ba su kula ba. Manzon Allah sallama ya faɗa mana a cikin hadisul itra, yana ce: taraktu fikum ma athqalain. Akwai hadisin ma in tamassaktum bihima lam tadillu ba'di abadan. Na bar muku abin da idan kuka riƙe su ba za ku taba bata ba bayana. Manzo Allah ya ce na farko shine kitabullahi, na bar muku alqur'ani wanda shine alhablul mamdud, igiya ne rikakke daga tsakaninku zuwa ga Ubangiji. Wa itrati ahla baiti, na bar muku iyalan gida na ku riƙe su, su ne iyalaina, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'innan iyalansa, manzon Allah ya ce wa'innan fa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya alhaud. Da su zauna tsakanin alqur'ani da iyalan Annabi ba za su taba rabuwa ba har su je su tafkan Alkausara, suna nan a kulle. Duk wanda zai ja alqur'ani dole sai yayi riko da iyalan Annabi. Allah yana gaya mana cikin alqur'ani, yana gaya mana cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-risa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah ya sake gaya mana cikin wani aya: la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wayannan iyalan Annabi dole ya zamto a zuciyanka, bayan ka ba da gaskiya ga Allah, ka kuma gaskata saƙon manzon Allah, to menene a zuciyanka wanda ka aje na nuna girman iyalan Annabi da son su da daraja su? Lallai kamar yanda Muke ganin a ranar Ashura wasu suke yawo suke yanka jikinsu, suna zidda jini da makamantansu, wannan abu ne wanda yake ba a umarce su da shi ba. To haka wanda suke farin ciki da ranar Ashura abu ne wanda yake nuna kin iyalan Annabi Muhammadu ne. Ba rana ne da zamu na farin ciki, muna nishaɗi, mu ebo abinci, mu kira a ci wai don murna. A ba rana bane na wannan abu. Ranan Ashura rana ne da zaka yi azumi na godiya ma Allah da kuma sabuwar shekara, ibada ne, amma kuma rana ne da zaka jinjina halin da aka ji wannan abu na zafi na Imam Husaini a Karbala. Dukkaninmu mu yi wa kanmu adalci. Malamanmu Allah ya kawo musu jarrabawa. Idan kana maganan kai dan Shi'a ne, Allah ya kawo jarrabawa. Akwai shekaran da ya faru na ƴaƴan Zakzaky aka musu kisa. Idan kana maganan kai dan Izala ne, akwai jarrabawan da Allah ya kawo aka kashe Sheikh Jafar, aka kashe Sheikh Albani. Idan kana maganan kai dan dariƙa ne, akwai ran da Allah ya kawo jarrabawa aka kashe Sheikh Abdullahi Adamu na faɗa. Wanda duka wa'innan kisa ne wanda kowa na jin zafi, musamman wannan hadisan ta maimaito a cikin zuciyarsa. To yaya muke yi idan mun tuna ranar Karbala, ran da aka tara iyalan manzon Allah, aka ɗanɗana musu gubar azaba na tsananin yunwa, sannan aka ɗanɗana musu ƙauracewa daga ni'imar Allah, aka ɗanɗana musu butulcewa daga abin da kakansu ya zo da shi Annabi Muhammadu, sannan aka ɗanɗana musu zafi na ukubar kisa? Wanda daga cikin wa'inda aka kashe akwai Sayyidina Hussein, wanda Sayyidina Hussein ɗin nan ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kwance, Sayyidina Hussein ya zo shi ya rarrafo ya hau cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ga cewa har Sayyidina Hussein ya sauka, Annabi sallama yana kallon sa. Ɗaya daga cikin iyalansa, iyalan Annabi, ta ɗaga shi da ta saka shi gefe. Manzon Allah ya ce ki bar shi har yayi fitsari, wanda manzon Allah sallama ya umarni aka zuba ruwa. Annabi sallama ya ce idan namiji ne fitsari a yayyafi, in mace ce a kwara ruwa. Duk wannan albarkacin Sayyidina Hussein. Manzo Allah sallama yana sallah, Sayyidina Husaini yana kuka, Annabi ya ɗauke shi ya zaro harshen sa, Sayyidina Husaini yana kwankwadan harshen sa. Wata rana Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, manzon Allah sallama yana zaune a lokacin da za a yi janaza, sai ga Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini sun taho, sai suka fara wasa irin na kokuwa. Sai Sayyidina Ali ya ji manzo Allah yana cewa Hassan ɗauke shi, Hassan ɗauke shi. Wannan kalmar sai Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi, yaya kake saka Hassan ya ɗauki Husaini? Manzo Allah ya ce baka ji Jibril yana cewa Husaini daga Sayyidina Hassan? Ni ma he nake karfafan Hassan saboda ƙarfin su da kusancin su da Allah da kusancin su da manzon Allah. Ya kai ga cewa manzon Allah ya ce Al-Hasan wal Husain sayyida shababi ahlil janna. Da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini samarikan aljanna, dukkaninsu kowa ya so su ne shugabanninsu. Idan manzo Allah shine shugaban kowa aljanna, to su suna da jiniya na shugabannin matasan gidan aljanna. Sayyidina Husaini jikan Annabi Muhammadu ne, wanda manzo Allah sallama kuma yana kama da Annabi kwabo da kwabo in an duba shi daga tsakanin, wato ana ce cibiya zuwa ƙasa. Wanda suke masana kama da Annabi sun ce Sayyidina Hassan daga fuskarsa in ka kalle shi yafi kowa kama da manzon Allah, amma sai na Husaini inda kalli ta ƙasa kuma daga cibiyarsa zuwa ƙasa yafi kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru na yau na ranar Karbala na tsare iyalan Annabi Muhammadu zalunci ne, abu ne wanda duk mumini baya goyon bayan haka. Wanda ya jagoranci wannan aikin shine Yazidu, wanda malaman musulunci da yawansu sun tafi suna cewa in an kama sunan shi a ce alaihi la'ainullah, domin abin da ya yi wa musulunci, ya yi wa musulunci wani gurbi wanda ba ranan wato wanke wannan gurbin sai ranar tashin alkiyama. Domin manzon Allah sallama tun a rayuwarsa sai da Allah ya nuna masa wannan abin, tun a rayuwar Annabi Muhammadu. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban-daban, musamman idan mun ɗauko hadisin Sayyidina Ahmad radiyallahu anhu, wanda Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin mujalladi na 3 shafi na 242, wanda ya kawo hadisi mai tsayi wanda yake bayani akan irin sanin Annabi sallama da wannan abin. Akwai al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin, akwai Imam Ahmad din da Imam Shayban Ibn Asakir sun rawaito wannan hadisin. Akwai hadisin Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda yake hadimin gidan Annabi, masoyin yalan Annabi Muhammadu. Anna malakal matari ista'adana rabbahu, mala'ikar ruwa, wata rana manzon Allah na zaune sai mala'ikar ruwa ya nemi izinin Ubangiji Ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara. An ya'ti annabiyya fa'adina lah. Manzon Allah sai Allah ya yi izini wa mala'ikan ya zo ya ziyarci manzon Allah. Fa qala li Ummi Salama, annabi sai ya shiga ɗaki zai gana da wannan mala'ikan. Sai ya ce wa sayyidatuna Ummu Salama, imliki alaina albab, ki tsaya ki kula min da bakin ƙofa kar wani ya shigo, domin akwai mala'ika da ya zo mu tattauna da shi. La yadkhul alaina ahad, kada wani ya shigo cikin mu. Domin haka ta taɓa faruwa da sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya shigo ya ga sai mala'ika ya suma. Manzo Allah ce, ka gan shi? Ya ce, to zaka bar duniya ba tare da idanunka ba, saboda halin da mala'ikan ya zo da irin sufan da ya zo da shi. Manzo Allah ya ce, to ki tare mana bakin ƙofa. Qalat sayyidatuna Ummu Salama, matar manzon Allah, tace, waja al-Husayn liyadkhula famana'athu. Sayyidina Husaini ya zo sai ta hana shi. Fa wasaba, sayyidina Husaini ya sake dawa ta hana shi, ya sake dawa ta hana shi. A wani ruwaya ya zo na biyu ta hana shi, ya zo na uku ta hana shi. Sai ta ga zai kuka, sai ta ce a, sai ta matsa ta ce shiga, domin ta ji manzon Allah ya ce duk wanda ya sa idan Husaini kuka, to wannan zai shiga wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Tana matan annabi, sai ta ji tsoron wannan abin, sai ta bar shi. Amma a wannan ruwayar da ya zo zai shiga ta hana shi, kawai sai ya tsallake ta, kawai sai ya shiga ciki. Sai na Husaini fadakhala, sai ya shiga. Faja'ala yaqudu ala dhahrin nabi. Manzo Allah yana tare da mala'ika wanda yake kula da ruwa, shi kuma sayyidina Husaini yana hawa bayan shugaban halitta Annabi Muhammad. Wa alaman kibi, in ya hau bayansa ya hau ya dawo kafadan manzon Allah, wa ala atiqihi, ya dawo kai ya hau duk jikin manzon Allah, yana wasa a jikin annabi, ga mala'ika na tare da manzon Allah. Kai, mala'ikan nan sai ga abin mamaki. Faqala, he mala'ikan ya ce, faqala al-maliku lin-nabi, malaku lin-nabi afwan, mala'ikan sai ga manzon Allah, atuhibbuhu ya rasulullah? Annabi, na ga yanda yake da kai, kana son sa ne ya rasulullahi? Faqala na'am. La ilaha illallah. Mala'ika ne ke tambaya, ya rasulullah, kana son sa? Annabi ya ce, haka ne, ina son sa, ina son sa. Annabi na jaddadawa mala'ika, ina son sa. Faqala, mala'ikan sai ya ce manzon Allah, amma inna ummataka sataqtuluhu. Yace in baka labari marar daɗi, to al'ummanka da su butulce, da su kashe shi. Al'ummanka za su butulce, za su kashe shi. Wai haqaumin jafaw nabiyyan bi ardin alifatuhu bibabu hawa dhiba'u. Al'ummanka za su kashe shi. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce za su kashe shi, ya ce za su kashe shi. Wa in shi'ta araituka al-makan alladhi yuqtalu fi. Yace idan kana so in baka haqqul yaqin a yanzu ya Rasulullah, in ka yarda zan nuna ma wajen da za ka kashe sayyidina Hussein. Manzo Allah ya ce ina so na gani. Fa daraba bi yadihi. Mala'ikan nan sai ya bugi hannunsa haka kawai, ya buga hannunsa. Faja'a bi tinatin hamra, sai ya zo wa manzon Allah da jar ƙasa. Fa akhazatha Ummu Salama. Ummu Salama tace annabi ya mika mata wannan jar ƙasan har sai ta ɗauki wannan ƙasan. Fasarratha fi khimariha, ta zuba a cikin mayafinta. Qala Sabitun, Sabitu yake cewa balagana annaha Karbala'u, labari ya tabbatar mana wannan ƙasan ƙasan Karbala ne, wanda a wannan ƙasan aka yi wa Imam Hussein abin da aka masa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya jinjina wannan abin. Akwai hadisan da annabi yake addu'an Allah kada ka kai ni shekaran da zan ga wannan abun, sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka kai ni shekaran da zan ga wannan abun. Ba iyali Imam Hussein aka kashe ba, an tare iyalan Annabi Muhammadu, wasu mata ne an cutar da su, wasu ƴaƴa ne an musu yankan wulakanci, wasu ma wasu an musu abin da aka musu, wanda ta kai ga cewa kuma manzon Allah yana tsanantawa akan sa sayyidina Hussein kuka, sai da ta kai ga cewa hadisi ne manzon Allah yana faɗa tun annabi, tun sayyidina Hussein na jariri na ƙarami, manzon Allah cewa la tabku hawa sabiyya ya'ani Husainan. Annabi yana cewa kada fa ku kuskura ku saka wannan yaro kuka sayyidina Husaini, domin manzon Allah baya iya juran kukan sayyidina Husaini. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya rawaita hadisi wanda an rawaita daga Salma zuwa ga sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah, hadisin yana magana akan yanda Annabi sallama yake tattara jini, jini wanda aka zubar na shahada na sayyidina Husaini, jini na aka zubar na shahada, ya ga annabi a cikin mafarki. Amma ita wannan sai tuna Ummu Salama din, Salma ta zo tace dakhaltu ala Ummi Salama, na shigo wajen matan annabi Ummu Salama, wa hiya tabki, Na samu tana ta sheme kuka, shame shame, matan Annabi tana ta kuka. Fa qultu: ma yubkiki ya umma, me yake saki kuka ya uwar mu'minai? Qalat, tace: ra'aytu Rasulullah, tace yau na kwanta bacci sai na ga Annabi Muhammadu, ta'ani fil manam, na ga manzon Allah a cikin bacci, wa ala ra'sihi wa lihiyatihi turab, na ga Annabi cikin halin da ban taba ganin sa ba, na gan shi cikin atturab, turbaya, ƙasa, jar ƙasa ya mamaye manzon Allah har gemun Annabi tun da kansa kamar an kwara masa jar ƙasa. Fa qultu: malaka ya Rasulullah? Nace Annabi, me yasa na ganka cikin wannan halin da kwarjininka da kyanka, amma ga irin yanayi, wani yanayi mara kyau? Manzo Allah ce: shahidtu qatlal Husaini anifan. Annabi ce dazu dazu naje wajen da aka kashe Sayyidina Husaini, shine na ga wannan yanayin, inji Annabi Muhammad. Yau kai musulmi sai ka mai da wannan ranar rana ne na farin ciki a zuciyanka. Ka sani cewa iyalan Annabi suna bin ka bashi, mu'minai suna bin ka bashi. Shi yasa Imam al-Busiri ke cewa: kullu yawmin wa kullu ardin bikarbi Karbala'un wa Ashura'u. Ba sai ranan Karbala ba kawai, kowane rana in mun tuna Sayyidina Husaini to muna cikin bakin ciki, kuma kowane ƙasa muke, wannan ƙasan Karbala ce a gare mu, domin an ci amanan iyalan Annabi Muhammadu. Wanda ya jagoranci wannan abin shine Yazidu. Yazidu kuma ɗan sahabi ne Sayyidina Muawiya. Muawiyan nan kuma shi kuma ɗan sahabi ne Abu Sufyan. Mahaifiyarsa sahabiya ce Hindu, wanda suna da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akan son shugabanci, Yazidu yayi hanyar saka guba wa Sayyidina Hussein ta hanyar matansa Sayyidina Hassan kai. Sayyidina Hassan ya sha guba, sannan yayi ta hanyar guba da kisa na karara wa Sayyidina Hussein radiyallahu anhu. Wannan abin tarihi ba zai maita da shi ba. Ya kai ga cewa wanda aka ba su kwangilan kisan, ɗaya daga cikin su bayan ya kashe ɗin, sai da ya fito kuma yana rera yabo, yana cewa na kashe fiyayyen halitta, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo yana faɗa wa Khalid ibn Zaid, yana cewa: imla rikabi fiddatan wa zahaba, faqad qataltu al-malik al-muhajjaba, faqultu khairan qataltu khairan nasi umman wa aban wa khairahum idh yadhkuruna an-nasaba, ko idh yadhkuruna an-nasaba. Yace yau na zo ka bani zinare da azurfa, domin lokacin da aka ci Sayyidina Husaini an datsa kansa, aka cire kan, sai ɗaya daga cikin makasan sai ya tafi da wannan kayin wajen matansa. Ita kuma wannan matan ta ce ba yanda za a yi in kwana da kai a gidan da akwai kan jikan manzan Allah. To shine sai suka zo suka ɗauki kan, suka taho da shi da runduna, suka taho da wannan kan ra'asu Sayyidina Hussein. Da suka zo da wannan kayan, sai suka tsira a jikin takwabi, suna yawo da kan Sayyidina Husaini. A cire kai, a tsira a jikin takwabi, ana yawo da shi. Mafi girman shahada da aka yi a cikin iyalan Annabi Muhammadu, suna yawo da wannan kan. Shine suka zo da kan domin wai suna so a jika su da kyauta. To shine suka zo suka samu ɗaya daga cikin rundunar wanda ya riƙe kwangilan kisan, shine Sinan ibn Anas an-Nukhai. Yazo yana karanta wannan waƙan wa Ibn Ziyad, yana ce mishi, Khalid Ibn Ziyad yana ce mishi, to yau gashin nan mun zo maka da kan Sayyidina Husaini, kan yana jikin mashi, sun saka kan, amma kuma suna yawo suna cewa ka cika mana dukkanin karakanmu, mun zo da su, muna son asara kuma mu su gagara ɗauka, muna son zinare, don yau mun kashe sarki wanda aka tsare shi ga sarauta, yau mun kashe mafificin halittan Allah, uwa da uba, ba wani uban da ya sai kawo uba kamar nasu Annabi Muhammadu, ba wanda ya sai kawo uwa kamar mahaifiyarsu sai da tuna Fatima alaihi salam. Wa khairahum, kuma sun fi kowa nasaba, idh yadhkuruna nasaba, inda za a ambaci nasaban wani to babu irin nasaba irin na Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. To yau mun maka aiki, mun garar da su. Ita ka kashe shi, kuma ka san cewa shine fiyayyen halitta, ka san wannan darajar, ka kashe shi, kai ma bari ka bi shi. Sai ya kashe shi. Yana cikin hukuban Ubangiji. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu albarkan Sayyidina Husaini. Kun ji, wanda ya kashe shi na cikin hukuban Ubangiji tun a duniya ga abin da ya gani. Saka lallai muna gaya wa al'umman musulmin duniya, muna barranta da abin da Ziyadu suka yi, Ibn Ziyad suka yi, da abin da shugabansu Yazidu ya yi. Muna barranta da abin da wannan daular gabaki ɗaya ta yi. Wannan abu na kisan iyalan Annabi sallama Muna barranta da wannan al'amari, muna kuma neman tuba a wajen Ubangiji, domin mala'ikan da ya tashi faɗa bai ce wasu, ya ce kai sa taqtuluhu ummatuka, annabi ummatuka, al'ummanka ne za su kashe shi. Ya Rasulullahi, ka shaida ba ma daga cikin al'umman da suka haɗa kai wajen kashe Sayyidina Husaini, ba ma mara musu baya, muna barranta da su tun a nan duniya kafin a je lahira. Wanda suka haɗu su kuma su yi tabarru'i tsakanin junansu. Allah ka tsare mu. Sai aka lalle yau rana ne na Ashura, rana ne wanda ake bauta ma Allah da azumi, rana ne kuma da dukkanin zuciyar mumini in ta tunaso abin da ya faru ga Sayyidina Husaini za ta yi bakin ciki. Amma muna kira ga ƴan uwa a zauna cikin lumana, a zauna cikin faɗin falalan iyalan Annabi Muhammadu. Ba laifi ba ne a zauna a karanta mutane kissosi na iyalan manzon Allah. Allah ya ba mu lokaci mu ma mu samu mu ware lokaci kissisan don karanto darajojin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini a zuciyar masoya Annabi sallallahu alaihi da zuciyar masoya iyalan Annabi. Amma ina ƙara shaida wa duniya, duk sanka da Annabi Muhammadu, sai ka bibi cikin birnin zuciyanka sai ka ji kana da ɗan wani taki da iyalan Annabi Muhammadu, to ka sani cewa ka baro imani a bayanka, kana yaudaran kanka ne. Kamar yadda sahabban Annabi ba a san mutum yana faɗin munanan kalamai a kansu, to haramun ɗin ya fi muni akan iyalan Annabi, domin nassin Qur'ani ya nuna mana la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Bayan an saukar da aya da Allah ya ce ga iyalaina, manzo Allah kuma ya ce iyalan Annabi kai afwan sallallahu alaihi wasallam, iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake gaya mana cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera. Manzo Allah sai kira sayyidina Hassan, ya kira sayyidina Hussein, ya kira Imam Ali, ya kira sayyidatina Fatima, sannan ya kewaye su, ya sake taksisin su, in ake ce musu ahlul kisa, ya ce haula'i ahlu baiti, Allah wa'innan iyalan gidana ne, wa'innan su ne iyalan gidana, wa'innan wannan taksisi ne manzon Allah ya musu. To mu kasance tare da su, mu kasance tare da girmama iyayen mu'minai, sai tuna Aisha, sai tuna Hafsa, da su sai tuna Ummu Salma, sai tuna Maimuna, sai tuna dukkanin su. Mu girmama kuma haulan manzon Allah, sayyidina Al-Abbas, sayyidina Ja'far, Sayyidina Aliyu, da dukkanin haulan Annabi. Mu girmama tsantsantan tsutsan Annabi, sai tuna Fatima, sai tuna Zainab, sayyidina Ibrahim, sayyidina Abdullahi, sayyidina Al-Qasim, da sauran 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai ɗin nan baki ɗaya. Mu kuma girmama wa'innan jini na Annabi, shine sayyidina Hassan, sayyidina Husaini da ƴaƴayensu. Kissan da na rufe mana na ƙarshe, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallam ta ce ya Rasulullahi, yau na yi mafarki an yanki jikinka an hurgo shi cikin ɗakina. Manzo Allah ya yi murmushi ya ce sai tuna Fadima ne za ta haihu, kuma in ta haihu ɗan za a kawo shi ɗakin kike da ki raine shi, kuma wannan ɗan sayyidina Husaini ne. Saka lallai mu sani cewa iyalan Annabi suna da girma a musulunci, kuma girmama su ba laifi ba ne. Girmama iyalan Annabi ba shi an ci ba ne, girmama iyalan Annabi musulunci ne. Al-imam Imam Shafi yana cewa falyashhad ath-thaqalani in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhad ath-thaqalani anni rafidi. Idan dai san iyalan Annabi shine shi'anci, to duniya ta ɗauka cewa daga yau mu 'yan shi'a ne. Amma shi'anci daban, san iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma musulunci ne. Ba sai ka kama sunan kai ƙungiya kaza ba ne, amma ka girmama iyalan Annabi a kowane tafiya kake, kowane irin tafiya kake, kake yadda kai wasa da su. Allah ya taimake mu. A yau nake mana barka da sabon shigowa wannan shekara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Yau Juma'a mu yawaita salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.